Wannan suna da kuka ji an ambace shi, Ibadur Rahman, mun samo shi ne daga farkon wasu ayoyi na ƙarshe na Suratul Furqan ɗin, inda Allah ya siffanta wasu bayin shi da wasu siffofi. Sai muka ga zai yi kyau a ce a wannan Ramadan ɗin abin da za mu fara da shi shine tanadi, ba kawai na Ramadan ba, tanadi har bayan Ramadan. Wannan tanadi kuma da muke so ya kasance an dasa shi a zukatan yara da matasa, ya kasance ɗabi'u ne kamar yadda suka zo a Ƙur'ani, yadda Allah ya siffanta bayin shi da wasu ɗabi'u guda 10 kyawawa, wanda ya ƙunshi ɓangare daban-daban daban-daban a rayuwar ɗan adam. Ya ƙunshi mu'amala da kai da kanka, ya ƙunshi mu'amala da kai da Allah, ya kuma ƙunshi mu'amala da kai da mutane. Kuma kamar yadda muka sani, azumi, ko kuma in ce azumin watan Ramadan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Ƙur'ani, an shar'anta mana shi ne musamman ba don komi ba sai don abu guda ɗaya tak, kamar yadda ya zo a cikin Ƙur'ani, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Idan muka karanci wannan aya da kyau, za mu ga a ƙarshe Allah ya gaya mana ne cewa an shar'anta mana azumi ne kamar yadda aka shar'anta ma waɗanda suka zo a bayan mu, ba don komi ba sai don me? Don ya zamana mun samu taƙawa, don mu kasance masu taƙawa. To da wannan hikimar muke so ya kasance tanadin da za ka yi a Ramadan ba kawai na iya Ramadan ba ne. Tanadin da za ka yi a Ramadan, har yaya za ka kasance waɗannan abubuwan da ka fara yi, kai establishing a cikin watan Ramadan na ibada da sauransu, yaya za a yi ka kasance ka riƙe shi ya yi cajin ɗinka har bayan Ramadan, har wani Ramadan mai zuwa, idan Allah ya sa kana daga cikin waɗanda za su halarta. Sai wannan ya sa muka ga to waɗannan siffofin zai yi kyau a ce shi muka shirya, muka sa a zukatanmu, muka ƙudurta, muka shirya, mu ga cewan shi muke so ya zama shi ne abin da zai yi cajin ɗinmu har zuwa wani Ramadan. Waɗannan siffofin ka kasance ka sa shi a ranka cewan har a cikin Ramadan zan yi ƙoƙari in kasance cikin waɗannan bayi, cikin irin waɗannan siffofi da Allah ya siffanta wasu bayin shi, har kuma bayan Ramadan ma in kasance waɗannan siffofin su suke jagorantar rayuwana, da shi na yake haska min duk inda zan shiga a rayuwa. Kamar yadda na faɗa, wannan su ne ayoyi na ƙarshe na cikin Suratul Furqan, wanda a cikin su aka samu, daga cikin waɗannan ayoyin aka samu sunan Ibadur Rahman. Kuma ina jin zai fi kyau a ce mutanen Ibadur Rahman, waɗannan yara da matasa na Ibadur Rahman, a gansu da waɗannan siffofi a koda yaushe. Kamar yadda muka sani, daga cikin aya na farko da aka yi da Allah subhanahu wata'ala ya mana bayanin wannan siffofi, aya na farko, waɗanda suka halarci wannan taro da wuri za su ga malam ya karanta mana waɗannan ayoyi ɗin, Allah ya saka mishi da alkhairi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa da farko: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, ko wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. To siffa na farko dai da Allah ya siffanta bayinsa daga cikin waɗannan siffofi 10, siffa na farko shine su waɗannan mutane su bayin Allah ne mai rahma. Su bayin Allah ne mai rahma. Ina so ko da ba za ka rubuta ba, ko da ba za ki rubuta ba, ya zama kina saving, kana saving waɗannan siffofi, tabbas ya zama na ka yi amfani da su har iya tsawon rayuwanka a duniya. So saboda haka siffa na farko shine siffan da Allah yake cewa waɗannan su bayin Allah ne mai rahma, wa ibadur Rahman. Siffa na farko shine cewan su sun kasance cikin bayin Allah. Malaman Larabci suna fassara cewan kalman ibad daban yake da kalman abid. Idan da Allah yana so zai iya amfani da kalman abid, su ma duka bayi ne, amma kuma suna da bambanci tsakanin kalman ibad da kuma kalman abid. Kalman abid su ne waɗanda su ma bayin Allah ne, amma su sun kasance a cikin irin bayin Allah da suke yin saƙo ma Allah, amma ba sa neman tuba, ba sa neman gafara, ba sa neman tuba a wurin Allah. Amma su ibad su mutane ne waɗanda suka kasance suna aikata aiki wanda ba shi da kyau, aikin da Allah bai yarda da shi ba, amma zukatansu baya musu daɗi da yin irin waɗannan aikin, saboda haka da wuri-wuri suke komawa ga Allah, suke tuba.
Kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kullu bani Adam khata'un, ko dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma ya ce khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin su su ne waɗanda suke yin tuba. To siffa na farko shine ka kasance cikin mutanen da baka iya zama haka Allah ya halicce mu, za mu zo mu saba mishi. Aslan idan ba za mu saba wa Allah ba, Allah zai canza mu da wasu, ko? To saboda haka su wa'annan bayan Allah suna saba wa Allah, amma fa ba wai saɓon Allah daɗi yake musu ba, da niyya suke yi ba, so suke yi suke saba wa Allah ba, sai dai kawai kasancewansu ɗan adam za su iya saɓon Allah kuma za su iya kyautatawa. Amma idan suka tsinci kansu a cikin waɗanda suka saba wa Allah, sai kaga sun yi wuri sun koma ga Allah, sun nemi yafiyan Allah, sun nemi tuba ga Allah. Mun gane? Siffa na farko kenan. Siffa na biyu kuma, yamshuna alal ardi hauna. Su ne waɗanda idan suna tafiya, suna tafiya a doron ƙasa tare da tawalu'u, tare da ƙasƙantar da kansu, ba sa jiji da kansu su nuna cewa ai ni ɗin nan ni wane ne, ni ɗin nan wance ce. Ba sa jin kansu, suna da humility, suna nuna su ba kowa ba ne a doron ƙasa. Yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kuma idan mutane wawaye daga cikin mutane suka yi musu magana, suka tinkare su da wani wawan magana, sukan nuna musu cewa me? Mu fa salama, mu fa da aminci muke, mu da aminci muke tare, kuma aminci muke wanzarwa. Mun gane? A nan mu tambayi kanmu, haka muke? Haka muke, irin ɗabi'ar mu kenan? Shin muna cikin bayin Allah waɗanda idan suka yi aiki da bashi da kyau suna komawa ga Allah? Kuma idan kina tafiya a doron ƙasa, kina mai nuna taƙama ne da nuna cewa keke da nuna cewa keke ce, ko kuma ni ɗin nan ni ne, ko kuma a'a kana mai ƙasƙantar da kai, baka nuna wa al'umma da jama'a cewa kai wani ne, ko kuma Allah ya maka alfarma fiye da wani? Sannan kuma shin idan mutum ya fuskance ka da wani maganan da bashi da kyau, ko kuma wani magana da bashi da daɗi, yaya kake responding? Shin kana biye shi dukkan ku zama 'yan tasha tare, ko kuma kai kana nuna bambanci tsakaninka da shi, kai kana nuna bambanci cewa kai fa bawan Allah ne mai nagarta ba irin shi ba? Mun fahimta? Dukkan wayannan tambayoyi ne da ya kamata mu ringa yi wa kanmu. Sannan kuma a cikin siffa na gaba shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Sune waɗanda a koda yaushe yabituna li rabbihim, da daddare suna kasancewa masu yin bauta, masu ibada. Yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, suna nan masu yin sujjada da kuma yin qiyamul laili. Kamar yadda malam yanzu ya gama yi mana bayanin ayyukan da ya kamata mutum ya ringa yi a cikin dare lokacin goman ƙarshe na Ramadan da sauransu. To har bayan Ramadan kana iya yin haka. Mun fahimta? Wannan siffa ne daga cikin siffofin nan wanda ya kamata mu lizimci, mu sa shi a cikin ɗabi'unmu, ya zamana mu ma muna yi, ba sai a Ramadan kawai ba. Ya zamana a cikin dare kullum, ko ba dare duka ba, a ƙarshen dare ko kuma farkon dare, ya zamana an tsince ka, an same ka kana yin wani aiki na ibada kamar sallah da sauransu, karatun Ƙur'ani, mun fahimta, da sauransu. Siffa na gaba shine walladhina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama. Sune waɗanda suke roƙon Allah, suke cewa Allah, ya Ubangiji, isrif anna, ka kawar mana da
Ka kawar da mu daga azaban
azaban wutan jahannama. Dukkan mu mun san azaban jahannama wani irin azaba ne, ba azaba ba ne wanda zaka so wa maƙiyinka, bare kai ma da kanka. To shin kana da siffan roƙon Allah, ka ringa roƙa wa kanka cewan Allah ya kiyaye ka daga wannan azaban, Allah ya kare ka daga shi, kar Allah ya sa kana daga cikin wanda za su ɗanɗane ta ko da na misƙala zarratin ne? Kana da wannan siffan? To idan baka da shi, ya kamata a koda yaushe ya zama kana roƙon Allah, ka ringa
siffanta kanka
cikin wa'annan bayin da suke cewa rabbana isrif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama. Daga baya Allah ya ci gaba da siffanta irin azaban, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Siffa na gaba shine walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Muna cikin wata na infaqi ko?
Yace kuma su ne suna daga cikin wayannan bayi wanda suke cewa suke idza anfaqu, idan za su bayar da wani abu na ciyarwa ko kuma na sadaka, walladhina idza anfaqu lam yusrifu, ba sa yin almubazzaranci, ba sa ba da shi kawai anyhow. Addinin Musulunci addini ne wanda ya ba mu balance a kome ko ya koya mana cewa idan Allah ya baka dukiya, to kai ma ka cire daga cikin dukiyanka ka bayar. Shi yasa Allah idan wurin infaki ne a cikin Qur'ani, wurin ciyarwa ko wurin sadaka, zai ce ka bayar daga cikin dukiyan da Allah ya baka. Allah baya cewa ka ba da dukiyan da Allah ya baka. Wannan wani tarbiya ne, wani hikima ne na Allah. Allah ba wai yana son ka tozartar da kanka ba, ka wulakantar da kanka. Idan Allah ya baka, misali ya baka dukiya, sai ka ce za ka ɗauki dukkan dukiyan, kai kuma baka bar wa kanka komi ba, har kai ma ka zo ka zama kana cikin waɗanda suke roƙo ko kuma suke neman su ma a samu a taimaka musu. A'a, Allah yana so ka daidaita, kada ka zama duk ka ɗauka ka bayar. Kuma walam yaqturu, kuma ba sa kuntatawa a wurin bayarwa, ba sa zama me ake cewa wai abusan qamtarira, kamar yadda wasu Hausawa suke cewa ko, sai ya zama na baka son bayarwa kwata-kwata. Allah ya maka, amma a cikin dukiyanka in ka cire ₦10 kana gani kamar dukkan dukiyanka ka bayar. Allah baya son haka, kuma Allah baya son ka kasance cikin masu yin haka. Saboda haka ka zama mai balance, mai balancing. Idan Allah ya baka dukiya, ka ɗauka bil ma'ruf, kai hidiman addini da shi, kuma kai ma ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa ƴan uwanka asiri. Kuma kada ka kasance wanda ko kaɗan baya son bayarwa daga cikin dukiyan da Allah ya bashi. Mun fahimta? So wannan yana daga cikin siffofi da ya kamata mu siffanta kanmu da shi. Abu na gaba kuma shine inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Yace kuma suna daga cikin mutane wayanda la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ba sa taba hada Allah da wani. Ina dan sauri saboda lokaci, amma ina fata kuna storing din shi, kuna saving din shi kamar yadda na faɗa. La yad'una ma'a Allah ilahan akhar, ba sa taba hada Allah da wani. Dukkanmu ina jin mun sani kan cewa babban zunubi da za ka yi wa Allah, kuma babban zunubin da Allah baya taɓa yafe shi, shine ka haɗa shi da menene? Ka haɗa shi da wani. Wannan shine zunubin da Allah baya taɓa yafewa. Allah ya ce yana yafe dukkan zunubai sai shirka. To su wayannan mutanen ba sa taɓa shirka ga Allah, ba sa taɓa haɗa Allah da wani. Mun gane? Kuma wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa taɓa kisan kai akan zalunci, ba sa taɓa ɗaukar ran wani ba tare da haƙƙin da Allah ya ɗaura akan wannan ba. Mun gane? Ba sa zalunci na ɗaukar ran wani ba tare da haƙƙi ba. Sannan kuma wala yaznun, kuma su ba masu zina ba ne, ba sa yin zina. Mun gane? Wa man yaf'al zalika yalqa athama, duk wanda yayi haka shi ma ya san sauran abubuwa ne manya-manya aka haɗa a wuri guda. Ga shirka, haɗa Allah da wani, ga kisan kai, mun fahimta, ga kuma zina. Wannan alama ne na waɗannan abubuwa guda uku manya-manyan zunubai ne da bai kamata a ce ka siffanta kanka da yin su ba ko kuma rashin yin su, kamar yadda Allah ya siffanta. Mun gane? Sai Allah ya ci gaba da siffanta mutanen da cewa Allah ya ci gaba da siffan waɗanda in suka yi irin wayancan ayyukan yudha'af lahum al'adabu lahum al'adabu dhi'fain. Idan kana irin wayannan abubuwan kaman kisan kai da zina, zunubanka azaban da Allah zai maka ninkin ba ninki ne. Mun gane? Sai kuma Allah yake cewa illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Mun gane? Ka yi duk wayannan ayyukan da kake yi ba tare da niyan kayi ba ne, ba tare da kana jin daɗin ka aikata ba ne. Sai Allah ya ce idan har ka aikata wayannan ayyukan, sai imani ya zo ya shiga zuciyanka, ka ji wayannan abubuwan da ka aikata abubuwa ne masu muni wanda Allah baya so, sai ka zo ka tuba. Mun gane? Ka yi imani sannan kuma ka yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat.